Kafin mu tahi kayan kumya da hidda zanen da amma Goodluck Jonathan ya yi masa da yawo a tsakar kasuwa, sai mu yi magana ƙasar mu Niger. Baba Tchiani bayan ya dawo daga wannan zagaye da ya zamna da dukkan ministrorinmu na Niger, kamar an yi wani conseil des ministres ne, amma an yi shi ne ta a tantamna abubuwan da General Tchiani suka gani da shi da tawagan shi, wanda gyara ne ya kamata a yi, ko kuma da suka saurara daga 'yan ƙasa, ko kuma daga suka saurara da su governor da su ade da wasu sarakai, duka shawarwarin da aka ɗauka, sannan kuma umarnin da insha Allah zai fito na gyaran ƙasa a cikin ƙasar mu Niger. Insha Allah rahoto cikakke zai hito daga baya na wannan taron, kuma za mu zo mu fassara muku shi duka dalla-dalla. Da fatan General Tchiani a wannan tafiyan gaskiyan gyara za a fara a kama, tun da 'yan ƙasa a cikin duka faɗin Niger sun gaya ma Baba Tchiani, kuma ya ji da kunnen shi, kuma ya gani da idon shi ko kan 'yan ƙasa, musamman ma mutanen karkara. Insha Allah da fatan zan mu gani gyara da zai hito wanda zai gyara rayuwar 'yan uwanmu, musamman ma a karkara, tsaro, lafiya, karatu, bunƙasa arziki, hanyoyi da komai da komai bi iznillah. Har yanzu kuma a cikin ƙasar mu Nijar mun gani yadda gwamnoni suka zamna suka shugabanci abin da ake kiran shi Conseil Regional de Sécurité. Taro ne wanda suke yin shi tare da manyan sojawan kowace jiha. Jihar Agadez, jihar Tawa, jihar Dosso, duka sun yi wannan zaman a wajejen Tawa, har an diddiba na shirye-shirye da za a yi na kokowa wanda za a fara ta daga ranar 19 zuwa ranar 28 ga watan Disambar mai kamawa insha Allah. Daga Mali mun gani aka zo aka yi ta mana propaganda, ake cewa amma General Assimi Goita a Bamako yake, ba iya zuwa ko ina, Bamako 'yan ta'adda sun zagaye ta, amma Mali ta kusa faɗuwa, 'yan ƙasa ba su son hukuma. Yanzu sai ku dibi wannan bidiyon don Allah ku gani. General Assimi Goita ne ya hita zai ta yi wani wuri da ake kiran shi Koulikoro. Wannan wurin nisan kilomita kusan 53 ne.
A wajen Bamako, ya hita daga Bamako.
Ya hita, babu irin wannan dogon gudun na sojawa a ce ma yana tsoro kenan baya tsayawa ƙasa, a'a. Hanyoyi kamar yadda kuke gani, 'yan ƙasa sun hito suna jinjina mushi, suna nuna mushi soyayya. Shi kan shi ba wai cikin motan yake ba, har ya hito ya tsaya yana kallon 'yan ƙasa. Propagandan Turawa na cewa ƙasashen nan ba su iyawa, ƙasashen AES za su faɗi, duka abu ne da suke yi, tsari ne da suke yi, tunda sun san da cewa tabbacin AES idan ta warware, ƙasashen Afirka da yawa biyawa za su yi, kuma shine yanzu abun da suke so su ɓata mana. Da farko suka fara da Burkina Faso, kai mata ta'addanci, a yi ma Burkina Faso ƙarya, a ce Ibrahim Traore yana aiki da zinariya don ya ƙara ma kanshi. Dukansu gaba ɗayansu, ko Faransa ko Amurkan ko Turawan, suka yi har suka gaji, sai suka koma Bamako, suka fara ma Mali ita ma haka ake neman ta faɗi. Sannan kuma Niger su ma yanzu sun kare mu, sun fara mana irin wannan munafincin kwanakin baya na cewa ana aiko amma 'yan ta'adda suna buga mana pipeline, suna aika, suna zuwa suna kai ma sojawan mu hari, duka dan a tado 'yan ƙasa, dan a nuna da cewa sojawan mu ba su iyawa. Yau mun ga yanzu ƙaryace-ƙaryace da maganganun da Orano ta hito, tunda ba Orano ba ce kawai take hidda wannan maganganun, su ne Turawan suke hiddawa dan su nuna ma duniya ko kuma su nuna ma wasu mutane na cewa AES kin nan ba a zaman lafiya, kuma in babu zaman lafiya kenan abokanin hulɗa masu kasuwanci ba za su zo ba. Daga bakin Baba Tchiani da kanshi ya gaya mana cewa propaganda ce ake na ƙasashen nan su faɗi, ba a so mu kai Desambar kin nan mai zuwa. Akwai babban taro da za a yi na shugabanni a Desambar mai zuwa, kuma ana sa zaton za su ɗauki matakai da yawa na gyaran ƙasashen AES, diplomasiya, tsaro, bunƙasa arziki gaba ɗaya. To mu ci gaba da addu'a kuma mu ci gaba da aiki. Muke kiran dukan manyan ma'aikatanmu, dan Allah a tashi a yi aiki dan ƙasa, a daina wani ƙulla-ƙulla, a bar wannan son zuciya da aka saba na lokacin 'yan siyasa. Yanzu lokacin gyaran ƙasa ne. ECOWAS da tona asiri. Goodluck Jonathan yana Guinea Bissau lokacin da aka yi zaɓe a Guinea Bissau. Satinan da ya wuce ake magana, ba wai nesa ba, lokacin da aka yi wannan zaɓen. Yana wurin a washe garin da za a hiddo resultan zaɓen shugaban ƙasa. A lokacin nan aka hambare, aka ce an hambare Embalo. Goodluck Jonathan ya makale, amma alhamdulillah ya hito da shi tawagan shi. Goodluck Jonathan kuma, ga wanda bai sani ba, tsohon shugaban ƙasar Nigeria, yana shugabantan wata ƙungiya wanda ake kiransu mashawarta na ƙungiyar amma Afirka tamu ta Yamma. Suna aiki da Union African, suna aiki da ECOWAS, cikin tawagan da suka taya su diba zaɓen da aka yi a Guinea Bissau. A cikin wata tambaya da aka yi mishi lokacin da aka tambaye shi da ya isa Nigeria, ya ce abin da ya faru a Guinea Bissau ba juyin mulki ba ne.
Ya ce ta yaya ne wai za a ce shugaban ƙasa an ma juyin mulki, wai kai ne ka ɗauki waya ka kirayi media ka ce an ma juyin mulki, sannan bayan ka yi wannan confirmation kin, lokacin nan ne sojawa suka hito suka yi magana? Ta yaya ne? Ya ce a duka duniya, Goodluck Jonathan ya ce shi ɗan Nijeriya ne, ya kusa shekara 70, kuma a rayuwar shi ya gani ya ne ake juyin mulki. Babu inda ake juyin mulki na kirki wai kuma sojawa cikin kwana ɗaya su saki shugaban ƙasan da suka mashi juyin mulki. Har ya kawo misalin Mali, ya ce lokacin da aka yi juyin mulki a Mali, shi yana cikin tawaga mashawarta da suke zuwa Mali don su tattauna. Ya ce babu inda za a yi juyin mulki wai a saki shugaban ƙasa ya tahiyan shi, tunda yana iya hita waje ya yi wata ƙulla-ƙulla. Daga wajen shi shi ma Usman Sonko, wanda ma ya karɓi bakuntakan Umaru Embalo a Senegal, ya ce yana zargin ECOWAS da kanta, tsari ne aka yi na wannan harkan. Daga wajen shi shi ma Paul Kagame, da aka tambaye shi menene ra'ayin shi a bisa kan wannan juyin mulki, ya ce shi ra'ayin shi a juyin mulkin Guinea Bissau kamar mutum ne ya ma kanshi juyin mulki. Abu ne ya ce an tsara shi. Ya ce wannan wani tsari ne da aka yi wanda shi har yanzu bai gane abin da yake faruwa ba, amma shi dai a ra'ayin shi Umar Embalo shi ne ya tsara kan shi juyin mulki. Daga duka shugabannin ƙasa kuna gani da wanda suke ganewa sun gane da cewa yanzu film ce kawai ECOWAS take shiryawa. Shi yasa mu dole mu lura, mu yi hattara, tunda yanzu sun gane su Turawan da masu ba su goyon baya na cewa fa in shugabannin su nan ba su hambare su ba, to wani zai zo ya hambare su, sai su riƙa tsara juyin mulki a cikin ƙasa. Yanzu mun gani tabbaci gashi nan Gabon, kowa ya gani abin da yake faruwa. Mutum ne ya zo kawai don ya ci gaba da harkan da ake yi, ya ci gaba da bauta ma Turawa. Yanzu gashi nan shi ma Guinea Bissau haka. Afirka mu babban kwamba ce, in ji Captain Ibrahim Traore na gyaran ƙasa. Sai mun tashi tsaye, sai mun kama da kanmu, tunda neman mu ne ko mu rayu ko kuma su Turawan su rayu, kuma biyun ba zai rayu ba sai ɗaya ya mutu. Kenan zaɓi gare mu 'yan Afirka: mu muke so mu rayu, mu kare arzikinmu, mu bunƙasa ƙasashenmu, ko kuma zama zan mu kullum ana zuwa ana murƙushe mu, ana kashe mu, ana kwashe mana arziki, ana ce mana talakawa, ana cin mana zarafi, mu kuma arziki namu ne. Allah ya ƙara kawo gyara kenan ga ƙasashen nan namu na Afirka gaba ɗaya ma. Yau za mu ce Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.